Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa.
Assalamu alaikum, sunana Yasir Sani, ko kasance da gidan Yasgam TV a YouTube channel. Da Allah duk wanda bai mana subscribe ba ya mana subscribe a YouTube channel ɗin, domin hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa da taimakawa wajen ɗora muku bidiyo masu kyau. A yau za mu muku tutorial ne akan wani sabon application. Wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba. Wannan application ɗin zai inka taimaka ma bin diddigin budurwarka, matarka, ɗan uwanka da sauransu. Shi wannan application ɗin amfanin shi dai za ka iya ganin duk abin da matarka take yi ta cikin wayarka, ko kuwa za ka iya bar mata wayarka in ka zo ka ga duk abin da ta yi da wayanka. To ta yaya application ɗin nan yake? Na farko shi dai application ɗin nan kun ga yanda yake, za ku je Play Store ne. In ka je Play Store, na farko za ka je Play Store inda ake ajiye bayanan application. Bari mu dawo daga baya. Kun ga Play Store na. Wannan shine ake cewa Play Store inda na yi circle ɗin nan, wannan shine ake cewa Play Store. In ka buɗe Play Store ɗinka haka, sai ka nemi gun searching da ake neman searching ɗin application ɗin nan. Gun nan da na yi circle nan ake neman application. To sai ka yi searching, sai ka rubuta E, sai ka yi gap, sai ka rubuta recording. Sai ka rubuta iRecording sunan shi application ɗin. Ka ɗan ba da gap. Kun gan shi nan ma sunan ya fito, iRecording. Wannan shine sunan application ɗin, iRecording. To da ka yi nemi searching, to ga su nan sun fito, iRecording, record video da sauransu. To amma mu kun ga wanda za mu yi amfani nan da shi, wanda muka yi circle ɗin nan, shi za mu yi amfani da shi. To sai mu danna installing ko? Da yake ni already na gama installing ɗin shi ka, amma in kai ka zo ka ga inda za ka yi installing nan, gun da na yi circle ɗin nan, sai ka yi installing. Kana yin installing ɗin shi za ka bar shi ya buɗe, amma za ka ba shi allowed, za ka ba shi dama ya kai allowed ɗin. Da yake ni duk na gama allowed ɗin shi, kawai zan nuna maka yadda za ka yi amfani ne da shi. To na farko abin da ya kamata ka yi in ka gama buɗe shi haka, to in za ka ba wata budurwar taka ce ko wani abokinka ko wata matarka waya, to abin da za ka yi, ga inda za ka yi setting na. Na farko za ka iya shiga na gun nan da na yi circle, to nan za ka shiga. Kana shiga, to na farko za ka danna date, ranar da za ka ba ta wayarka da za ta yi amfani da shi. In kana so ka ga recording ɗin duk maganganun da ta yi, duk maganganun da ta yi za ta ɗaukan ma akan wayarta, akan wayarka ba tare da ka gane ba. Duk abin da za ta faɗi a kanka za ka iya ganewa. Wannan application ɗin ya kasance kamar security ne. In ma masoyiyarka ba ta son ka, in ba a bayan idonka za ta iya ce ma wani abun. In ma abokinka a bayan idonka yana ce ma wani abun ko abin da bai dace ba, to zai iya ɗaukan ma duk abin da ya faɗa. To date, ranar da za ka ba da waya, sai ka danna date ɗin nan. To ga shi nan, sai ka zaɓi ranar da za ka ba da waya. Ka ga yau muna 30 ga wata. To in yau za ka ba da, za ka bar shi a 30 ga wata ne, sai ka danna OK gun nan. Sai ka danna OK gun nan. To ka danna OK, ka ga 30 ga wata kenan. Sai lokaci, za ka zaɓi lokacin da za ka sa. In ƙarfe 3 za ka ba da ta PM ko AM, to za ka zaɓi lokacin da za ka ba da wayar taka. Shi ma in ka gama sai ka danna OK inda na yi circle ɗin nan. Sai direction, lokutan da kake so recording ɗin ya tsaya yana yi. Duk lokacin da kake so, in awa 2 ka ɗauka, to zai ma awa 2 ne. In minti nawa ne ka ɗauka zai ma. To shi ma in ka gama lokacin da ka ɗauka yana yin recording ɗin, to da ka danna nan shi ma zai ɗauki lokacin. Lokacin yana yi zai cika. To in ka gama sai ka danna ka yi opening ɗin nan. Kana gama kuma sai ka danna schedule ɗin nan. To kana danna schedule ɗin nan ka gama. To lokacin yana yi, da yake ni nan automatic recording ne, kawai da kanshi zai fara.
Recording ɗin. Bari mu sa ba lokaci, shi yasa bai danna ba schedule ɗin. Bari mu ɗauki 2 minute, I mean. To muna danna schedule ɗin nan, zai tafi automatic recording. To sai abu na biyu, in kuma bidiyo kake so ka ɗauka, in bidiyo recording kake so ka ɗauka, bari in nuna muku yadda za ku yi ɗauki bidiyo recording. In bidiyo recording za ka ɗauka, ga inda za ka shiga nan. In ka shiga nan inda na yi circle ɗin nan, to sai ka shiga kan setting. In ka shiga setting, to ga inda ɗinnan yawanci wani za ka tadda shi a buɗe, amma da sai ka bi ka kukkulle shi, sai ka bi ka kukkulle shi, saboda ana so a ɗauki recording ɗin ne akan yanda ba za a gane ba. To sai ka bi ka kukkulle shi. To ga inda za ka ɗauki bidiyo recording nan, inda za ka yi setting nan. Nan ma ka ga flasher nan, in ka buɗe flasher to za ta ɗan haska fitilar wayan yanda za a gane ana ɗan bin bidiyon recording ɗinta da abin da take. To duk sai ka yo sama, ka yo sama, ka yo sama, ka yo sama. In ka yo sama, to ga inda za ka buɗe bidiyo recording ɗinka nan. To in bidiyo recording za ka ɗauka, duk in ka zo nan, ka ga nan vibrating record ne. To duk wannan abubuwan in ka kulle su yanda ba za ta gane ba dai za ka ɗan yi recording ɗinta na bidiyo. To duk in ka kulle su da kyamara da flasher ɗin nan, duk in ka kulle su, to in ka dawo sai ka dawo baya nan, back. In ka danna back, ga inda za ka danna recording ɗin nan. Wannan kana danna shi recording ɗin, to sai ka dawo baya, sai ka bata waya. Kana bata waya za ta ci gaba da ɗaukan ma recording ɗin duk bidiyon da take, kuma lafiya lau za ta ɗauki bidiyon. Bayan ta maido ma waya kawai, da ka koma gun, ga inda za ka shiga ka kalli bidiyon ka nan. Kana shiga nan za ka ga bidiyon da ta ɗaukan ma. In audio ne ma a nan za ka gan shi. Kana shiga nan za ka ga audio duk da ta ɗaukan ma, duk maganganun da ta yi da bidiyo duk a nan za ta ɗauka. Kuma bayan nan in kana so ka ɗan canza, to shi kun gan shi na application ɗin nan. Kun gan shi nan, bari in nuna muku shi. Kun gan su nan guda biyu, da audio da bidiyo. To in kana so ka ɗan canza shi yanda ba za a gane shi ba, to bari shi ma in ɗan nuna maka yadda za ka canza shi. In ka shiga gun setting ɗin nan, za ka taho ƙasa, in kana so ka canza shi, ka ɗan canza kalar shi, ka gan shi nan. To sai ka ɗan maida shi alamar waya, kun gani. To da ka ɗan maida shi alamar waya, nan ma ka zo sai ka ɗan maida shi dai ɗan alamar alarm ko dai wani abu, sai ka ɗan maida shi. To da ka koma can za ka ga zai canza ma bidiyon application ɗin. To da ya canza ma shi kenan kawai, ba wanda zai gane wai application ne ma wai na wani abu, ba za a taɓa ganewa ba, kawai za a ga hoton waya ne da ɗan sauransu dai. To da Allah duk wanda bai mana subscribe ba a YouTube channel ɗinmu ya mana subscribe. Duk diddigin yarinyar da kake so ka bi ko matarka, ta wannan application ɗin za ka iya bin diddigin ta ka gano duk abin da take yi ma a kanka. Mun gode.